Ne kurin. Shirbici ne irin nasa da son zuciya ya faɗi wannan kalmar kowaye shi. Ka gane ko? Saboda ka je ka kalli tarihin Najeriya ka gani. Ba sai mun je waje ba. Tarihin ƙasar nan ka kalle za a gani duk mutanen da suka shugabanci ƙasar nan suka taɓuka wata rawar gani sun yi shi ne a ƙasa da shekara 50. Dukkaninsu. In ka je kan da kansu Tafawa Balewa, ka zo kan Murtala Muhammad, ka zo kan Yakubu Gowon, ka zo kan shi Obasanjo, ka zo kan Shehu Shagari, ka zo kan shi Buhari, ka zo kan Ibrahim Babangida, ka zo kan Sani Abacha, duk a wannan shekarun suka yi irin waɗannan ayyuka da suka gina ƙasar, suka yi wa ƙasar wannan aikin da har yanzu ƙasar take dogara da shi. Yanzu ne a ƙarshe aka kawo Obasanjo a wannan shekaru mai yawa, aka kawo Buhari a wannan shekaru mai yawa, wanda kowa ya ji Buhari nan da bakinsa ya fito ya faɗa kamar a labarai, ya ce ɗaya daga cikin abin da ya bashi tarnaƙi a shugabancinsa shine shekaru. Da bakinsa ya faɗa. Ya san me yayi, ya san yadda ya shugabancin a lokacin da yake da ƙuruciya da ƙarfin jini da ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, a lokacin zai iya ba da awa 20 a rana guda yana yi wa ƙasar aiki. Amma yanzu fa awa 4 yake yi wa Najeriya aiki. Awa 4 ce kurin yake aiki da ita. To ƙasar da dukka tsarinta babu wanda ya zauna, wato system ɗin ƙasar gaba ɗaya a rushe yake. Babu wani institution a ƙasar nan ko organization a ƙasar nan da za ka ce yana tafiya yanda ake so ya kai kaso 30 zuwa 35 ma yana tafiya akan haka bai kai babu. To yanzu ƙasar da take cikin wannan haka, ilimi a cikin rigima, lafiya a cikin rigima, muhalli a cikin rigima, noma a cikin rigima, tsaro a cikin rigima, tattalin arziki a cikin rigima, ka zo ka ɗauko mutum ɗan shekara 80 ka sa shi a shugabanci, me zai iya yi? Wanda duk a shi a wannan lokacin a shekarunsa ƙoƙari yake samo mutumin da zai taimaka masa ya dinga wato tafiyar masa da rayuwar tasa ma. Duk lokacin da mutum ya kai wannan shekarun za a ga ya ta'allaka ne da ko wata mace wata daga cikin matansa wacce take da ɗan ragowar ƙarfi, ko wani yaronsa da yake, ko wani ɗansa, da su yake dogaro. A lallaɓa masa rayuwarsa, magungunansa ma da zai sha sai ana ware mana wasu, a wannan ne zaka sha da azahar, a wannan ne zaka sha da daddare, wannan ne zaka sha da asuba. To ya zaka ɗauki shugabanci ka ba mutum wanda yake cikin wannan halin? Ya zaka yi wannan abu? Kuma ka ce kana zaci kana son wai ka ga sakamako na gaske.
A ƙarshe menene kake gani za a yi don a gyara?
Abin da muke kira ga matasan mu su haƙura su haɗa kansu su zaɓi mutanen kirki a kowane mataki. Sannan su zaɓi mutane da suke da ƙarfin jini da ƙarfin ƙwaƙwalwa da za su iya tashi tsaye su jure su yi aiki, ba su ɗauko mai shekaru da za a zo a dinga kewaya shi kamar 'yan bal, ana kewaya shi, ana yi masu ruwa, ana ta kwashe kuɗi, ana sa shi ciwo bashi, a kwashe kuɗin kankacin mai an sace kuɗin gaba ɗaya ma shi bai san da kuɗin suka yi ba. Shi ne a shawarar da mu ba su.
Masha Allah.
Madalla, mun gode ƙwarai.
Mun gode da lokacin da ka ba mu ka.